Hello everyone. As you all know, my name is Ibrahim Muhammad Nura, aka I B Yobe. Today, as you can see me with a little sister from class which is primary 2, abi?
Yes.
Yeah, primary 2. We want to discuss very important topic, which is English is just a language, not intelligence. Now we are going to discuss about that topic. Before we advance into this topic, we are going to ask our special guest her name and also her school. Please, you introduce yourself to our audience. What is your name?
My name is Khadija Hassan from Raddul Azhan Academy, Gashua.
Khadija Hassan. From Raddul Azhar Academy, Gashua. MashaAllah. You are welcome, Khadija. Khadija, some students, they feel shy or ashamed when they make mistake in English. Please, what message do you have for them?
They should never be ashamed. Making mistake is part of learning. Even native English speakers make mistakes. The aim is to communicate, not to impress.
Not to impress. Very good. So if English is not a measure of intelligence, then what makes a person truly educated?
According to education theory, every human being has three domains of learning: cognitive, affective, and psychomotor. Speaking English belongs only to the cognitive domains, and even then, it is just a small part of it. So a truly educated person is one who combines knowledge, good behavior, and useful skill.
Very good. Thank you so much. Then another question is that some people insult others when they make mistake in English, during speaking English. Please, what message do you have for them?
Insulting is not something taught in school. A person who speaks or comment good is reflecting the good teaching he received at home, and one who insults others is only showing the kind of teaching he had.
Thank you so much. This is very important message for you people. Then there is another question that I like to ask you. Are you ready?
Yes.
Yes, we are ready. So many people believe that if someone can't speak English, it means they are not educated or intelligent. What can you say about this?
That is not correct. English is only language of communication, not a measure of intelligence. There are professors, inventors, and great scholars who can't speak English fluently. Example, Albert Einstein. His native language is German. Is that correct? Yes.
Yes.
He says, "I cannot write in English because of the treacherous spelling."
Correct.
Albert and others contributed greatly to the world. What really matters is knowledge, not just language.
Not just a language. Thank you so much, Khadija. I heard all those messages that you sent to especially students like you. Please, is there any another language that you perfectly said, like Arabic or Hausa or any other language? Please, can you recite the Holy Quran for us?
Yes.
Okay, you can start.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس، إنه لقول رسول كريم، ذي قوة عند ذي العرش مكين، مطاع ثم أمين.
وما صاحبكم بمجنون. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون؟ إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم أن يستقيم. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Masha Allah. Since we speak those two languages, we speak English and also we speak Arabic, we recite the Holy Quran. Jazakallahu khairan. Then now we are go back to our normal language, which is Hausa. Zan so ki faɗa wa masu kallon mu wanda ba sa jin yaren Turanci kuma ba su ji maganan da kika faɗa ba. Menene sunanki, sannan kuma daga wace makaranta kike?
My name is Khadija Hassan.
Da yaren Hausa za ki yi musu saboda za su fahimta. Menene sunanki?
Sunana Khadija Hassan. A makarantar Raddul Azhan Academy Gashuwa.
Masha Allah, kina matakin wani class ne a wannan makaranta?
Daga aji biyu.
Aji biyu kike? Kina daga aji biyu amma kuma you are very intelligent. Yanayin yadda kike karatun Qur'ani da kuma karatun ki na yadda kike speaking English ɗinki. Ya aka yi kika samu wannan, daga makarantar ne ko kuma a gida ne aka koya miki?
Daga makaranta.
Daga makaranta ne? Gaskiya wannan makaranta ya kamata a jinjina mata. A wane saƙo za ki ba wa malamanki da ke wannan makaranta da kuma sauran ɗaliban da suke cikin makarantar nan taku?
Godiya.
Saƙon godiya kenan. Kawai godiya za ki bayar? Gaskiya ne. A masu kallo, kun ji yadda muka tattauna da wannan ƙararramar yarinyar zan ce, tunda a class 2 kika ce ko? Yawwa, kun ji yadda muka tattauna da ita about this language. We say that English is just a language, not intelligence. Domin haka za mu yi amfani da wannan damar wajen isar da wannan saƙon domin ganin wasu daga cikinmu suna amfani da cewar shi Turancin wani abu ne daban, ba yare ba ne ba, ko kuma wani abu ne da ya kamata in mutum ya yi a masa kamar a girmama sa ko kuma a mai wani abu daban. To a shawarwarin da wannan ƙaramar yarinya ta faɗa, da fatan za mu yi amfani da su kuma mu gyara. Sannan kuma wannan makaranta tasu ina mata fatan alkhairi sosai, kuma ina jinjinawa musamman malaman da ke cikin ta duba da yanayin yadda suka yi ƙoƙari kuma suke fidda product irin wannan, dan da alamu ga baki ɗaya sauran student ɗin ma haka suke ko? Kowanne kenan. To masha Allah, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Thank you so much. Mene sunan makarantar naku?
Raddul Azhan.
Raddul Azhan Academy. Masha Allah. Thank you so much.